Assalamu alaikum 'yan uwa, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna muku yadda za mu performing a credit card submit, wanda ana buƙatan ka saka credit card ne na wannan ƙasa na South Africa. Kun gani, ana buƙatar ka saka mene? Offer ne na ƙasar da ake so ka saka ATM card ɗinsu, credit card kenan, za a biya ka $8. So wannan offer ana buƙatan ka yi shi ne da desktop, ana buƙatar ka yi shi ne da mene? Da system. So a nan, kamar yadda na nuna mana ɗazu ko a bidiyon mu na baya, kun ga wannan ƙasar Norway ne, ita ana biyan highest offer. Kun gani, ana biyan sa da dala 27. So amma wanda nake so yau mu yi gashi, credit card submit. So a credit card submit, under credit card submit, ina so mu yi offer ne na ƙasan South Africa. Muna da guda ɗaya wanda ake buƙatan kai da Android, ga wanda kuma za ka performing ɗinsa da desktop. Kamar yadda kuke gani, ga dai landing page mu nan. Idan har muka yi pasting offer mu, idan har bai bamu the same thing kamar wannan ba, to offer mu kwata-kwata ba mu configuring wayan mu ba. So a wannan karon zan yi amfani da paid proxy ne. Kun ga dai landing page mu, idan har muka configuring system din mu ko kuma wayar mu ta koma kamar haka, so za mu gan shi ne landing page ɗin a haka da ya zo mana insha Allah ta'ala. So wannan shine abin da ake cewa proxy. Gashi wannan paid proxy ne. So da ka je ka kai rijista da asok.com. So a da ka sa kuɗi. Wannan paid kenan, wanda a baya, bidiyon baya, na nuna mana yadda za ku yi amfani da na free. So wannan na biyan kuɗi ne. So za a baka proxy number kamar yadda kuke gani, za a baka proxy number. So ni ma ga dai nan, kun ga kamar yadda na yi funding kuɗi. Minimum funding, ana saka kuɗi mafi ƙaranci shine dala 15. To ni ma na kusa ƙarawa, na gana ya kusa ƙarewa. Wannan amfaninsa shine kamar yadda kuke gani, kun ga wannan ƙasashe ne da yawa. Ga nan ƙasan Denmark, ga nan ƙasan Australia, wannan Canada, Belgium, South Africa. A ƙasashe ne duk wanda na ga dama: New Zealand, Italy, Spain, United Kingdom, Australia, Netherlands, Austria, Netherlands, United Kingdom, Greece, Poland da sauransu. Wayannan duka offer ne wanda na yi. Kun ga na ƙasan Norway nan wanda ɗazu na nuna muku, Germany, yes, duka wannan nawa ne wanda na yi creating. Yanzu wani ƙasa nake so na yi creating, babu shi a nan, so zan zo nan ne sai na yi creating. To na riga na configuring komai na yi landing page wanda na nuna mana yadda ake landing page a bidiyo na baya. Ba na so bidiyon mai tsayi ne, sai ya sa to mun riga da mu yi copying landing page mu kamar haka. Already na configuring komai ya good. So step 1, gashi yanzu kun ga IP na, na koma ina? Ƙasan South Africa, na ƙasan ina state na Gauteng, city Johannes menene box. Alright, wannan shine. Sai na sake configuring wow.net. Kun ga Johannesburg, kuma ina South Africa, wanda da kuka ga nan gashi 100% proxy. Shi na amfani da proxy ne, suka ce no. Kun gani, komai no, no. Ina amfani da Windows 8, kuma currently ina amfani ne da Windows 11, amma na mai da shi system in ya koma Windows 8. Ina amfani da Chrome 109. So na sake duba nan, shi ma gashi nan an tambaye ni ina amfani da proxy. Gashi nan ina Johannesburg, gani, Africa. So ga nan ina amfani da proxy, ya ce no. Ina amfani da wireless, as you can see, gashi nan a hotspot na kama. Alright, sai na pasting offer na. Kun gansa, ga landing page ina. So mun clicking landing page ɗin, to gashi da ya nuno mana yadda offer mu take. So a nan za mu cika abin da ake cewa information. A nan za mu cika dukkanin mene information da ake buƙata. So na farko dan sa suna, bari sa sunan da yake kan katin da zan yi amfani da shi, na email address. Alright, bari ɗauki maybe email sun yawanci suna waya na, baran duba.
Let's say Dan Ciroma, bari sa danciroma@gmail.com. Wannan email ne wanda aka yi shi a ƙasar. Dole za ka yi amfani da valid email. Dole za ka yi amfani da valid mene? Email. Email ɗin da is located to, an yi shi ne a wannan ƙasa ɗin. Ba kawai za ka saka email ne kara zube ba. So a nan zan zo ne in duba postal code ɗina. So bari in ga, bari in ɗauki zip code. Alright, an ce 2041, gashin nan. So bari in yi copy sa, sai mu zo mu sa. Kun gani, 2041. So na yi pasting city. Bari in ga city na. A bari in ga nan ko sun bani city. Kan duba city, gashin nan. Bari in saka wannan as my own city. So bari mu jarraba wannan mu ga a city namu. Sannan phone number, ga kuma email address. Okay, wai wai wai, ku yi haƙuri, nan normal address ne zan saka, na je na saka email address. So ba zan dawo da wannan, bari in yi pasting. So address nan, yadda zan yi in gane address ɗina, akwai process guda biyu. Yanzu bari in copy nan wannan Johannesburg ɗin. Gashin nan, za ka iya zuwa ka yi searching waze.com, waze.com, ko kuma yanzu na ga dama zan iya haka cewa Johannesburg address. Kun gani, Johannesburg address. So bari in duba address, bari mu gani duka wanne zai riga buɗewa a ciki. Duka wanda ka yi daidai ne. So ga guda ɗaya na ya buɗe. A bari in copy shi daga nan. An ce alright, street address, gashin nan. Bari in copy shi haka. Kun gani? So na riga na yi, me ake da cewa, na riga na yi copy. Alright, zan zo na yi pasting. Ya Allah sa ya ɗauku. So ga phone number. Already ina da phone number, amma za ka iya amfani da wannan wanda Google suka bamu. Ga wasu lambobi har guda uku da suka bamu. To ba wani abun da za ka je wai nema ko wani na wahala. Kai dai kawai sanin hanyar shine ka mallaki New PMB course. Insha Allah ta koyar da kai duka wannan. So na danna continue. No thanks, ba na so na yi saving. Idan har details ɗin daidai ne, zai wuce mana ga gurin da ake buƙatar mu saka credit card, kuma wurin da ake buƙata muka saka credit card za a biya mu wannan adadi na kuɗi na $8 ɗin. So bari mu gani. Alright, kun gani details komai daidai ne, number waya da komai da na saka, kun gani. So a nan gabar zan blocking saboda YouTube. Kun ga an ce card name ɗin ya kasance Imran Lamaran Gidado. So friend ɗina ne, zan yi blocking haka sai in saka card details ɗina. Idan har na saka shi daidai ne, in dai card details ɗin da na saka daidai ne, to zai wuce. Saboda YouTube sun riga sun ba da doka, ba zai yiwu in saka kati ku gani kuma for a security reason ba. Wani kayi ne kai don ka koyar, amma shi kuma zai yi ne saboda cutarwa ko kuma ya je shi ya cire maka wani abu na kuɗi. Eh, bari in ga in dai katin gaskiya ba zai saku ba, to zan blocking. 5 9. Zan katse daga nan. Zan sa pause. Idan na sa pause, zan cika duk details ɗina sai in abun nan muku saboda kar wani ya ga secret ɗina. So kamar yadda kuke gani, na riga na saka duk wani detail ɗina. So bari in sa wannan a 12/27. So bari in ɗan yi ƙasa in case zan saka CVV na katin kenan. So zan yi proceeding. Idan har katin daidai ne, Zai wuce da mu ga next page, wanda daga wannan wurin in dai har nan ya wuce, offer ka ta riga ta yi mene? Ta riga ta yi converting. So bari mu jira, idan har katin mu daidai ne, offer mu za ta yi me? Za ta yi converting. In kuma ba daidai ba ne, zai saka mana katin da muka yi amfani da shi ba na ƙasar South Africa ba ne. Zan gwada muku yanda muke bi muke generating kati. Kun gani? So wannan kati daidai ne. Kun ga ya riga ya wuce, ya nuno mana wuri da za mu cika other information. Kun gani? Wannan kati tabbacin daidai ne. Kun gansa? So a nan kawai confirming ne, confirmation. Kun gani? So daga nan wurin ba sai ka yi komai ba, offer ka ya riga ya converting. Nan kun ga an ce Imran Lamaran Gidado. So ga information da muka saka na address, ga kuma postal code, ga kuma city, country, ga kuma number, ga email ɗina. Email ɗin nan zan gwada, ko da yake in ka bibiya za ka kalli wurin da na cika maka cewa me wannan email ɗin, ga yanda za ka creating email na kowane ƙasa, America ne, ina ne, duka kuma zai fito a wannan yanayi ɗin insha Allah. To daga nan, tunda mun riga mun saka katin mu kuma ya karɓu, to offer ka already ya hau. To ba zai yiwu ba, saboda yanzu ina amfani da IP, ba zai yiwu na koma kan CPA Grip ba. Idan har na koma za su gane su kuma a kule ka. Da haka dan tsaya daga nan, zan shiga ta waya na, sai na duba na gani, sai na haɗa muku ku ga $8 ɗinmu ya riga ya hau insha Allahu ta'ala. So before then, akwai hanyoyi da dama wanda ake bi a yi creating credit card, wanda yanzu zan gwada mana insha Allahu ta'ala. Akwai hanyoyi da dama, hanyoyi da yawa wanda za ka bi domin me? Ka yi creating credit card, wato katina, wanda zan gwada muku kuma za mu verifying ku ga kati komai da komai ya riga ya hau insha Allahu ta'ala. So ba na so bidiyon ya yi tsayi, bari in je ga gundarin wajen na disconnecting na kuma duba waya na, zan haɗa muku ku gani, mu ga offer mu shin ta hau ko ba ta hau ba. Kun ga number wayan na yayi ticking daidai, wannan komai daidai. So daga nan gabar $8 ɗin mu ya riga ya samu. To haka za ka ta yi, za ka yi creating katina da yawa, za ka yi creating katina da yawa kamar yadda kuke gani. A wannan script yana ɗaya daga cikin waje da muke creating katina. So nan za ka iya zaɓen Visa, Mastercard, American Express, kowane irin ATM card, kowane iri. Bari mu ɗauki Visa. So nan za mu selecting country. In za ku tuna wani country muka yi, South Africa. So bari mu duba South Africa. South Africa, good. Gashin nan South Africa. Wani banki a South Africa? Kun gani? Bari mu yi randomly. A wannan an ce based on IP SIM duka. Kun gani nawa nake so kuɗi a ciki, saboda babu offer da sai an cire maka aƙalla $1 ko $2 kafin ya yi converting. To ita wannan script ɗin, ga wanda yake premium package, zan ba shi link wanda yake da PMB course new edition, ko kuma in ce updated one. Zan ba shi wannan script ɗin wanda zai ringa generating wayannan katina. Kun gani, babu ƙasar da ba za ka samu ba nan. So bari in yi generating. Bari ku ga na saka ya generating mana guda nawa? Guda biyar. So bari mu yi generating mu gani ko katin mu zai, kuma bayan yayin za mu validating. Kun gani, yanzu ya riga ya generating mana a katin mu. So bari mu gani. Kun gani, yanzu ya generating mana, ga sunan da yawa. Kun gani Visa card, kun gani Albaraka, kun gani ga suna ya ba mu. So ga South Africa, ga kuma kuɗi da yake ciki. Kun gani Kuɗi da yake ciki. Sannan expiring date gashi nan zai baka 12 2027. So bari mu yi copying wannan card number, sai mu je mu yi validating. Kun gani, 42 ƙarshen 46. Bari mu yi copy, sai mu je website mu a wannan, bari mu je website mu na credit card validator. So sai mu validating. Kun gani? So bari mu yi pasting wannan card number namu. Kun gani, mun yi pasting. To bari mu ga katin shin na gaskiya ne ko kuma. You see, kun gani, katin mu is valid. To wannan script ne wanda zan baka link da za ka ringa bibiya, ka shiga ko da wayarka ko da system, ka ringa generating wayannan katina din kuma kana samun kuɗi. To kowane offer, kowace offer ka ɗauka na kowane ƙasa, in dai har credit card ake nema, so za ka yi creating kuma zai baka. Kun ga ya saka first, kun gani, South Africa, kun gani, kuma Visa. Kun gani, koman mu ya riga ya bamu. So a nan yanzu bari in ɗan canza number guda ɗaya ku gani. Bari in cire wannan 6 ɗin, bari in saka maybe 5. Za ku ga zai ce number ba daidai ba ne. Kun gani, failed, we couldn't find the major waye wayen su, your card number is invalid. Kun gani? To bari mai da 5 ina ya koma 6. Kun gani, da na canza number ɗaya kawai sai ya nuna katin nan ba daidai ba ne. Kun gani? Kun gani, is valid, is valid ne, is valid, this card number is valid. Ina fata kun fahimce ni. So wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyi da muke bi muke samun wayannan kuɗaɗe. Insha Allahu ta'ala a bidiyo na gaba za mu tsaya daga inda muka tsaya. Mai tambaya zai je ya iya yi a comment section. Sannan kuma idan baka yi subscribing channel ɗin nan ba, ka yi subscribing wannan channel domin kar bidiyo sai ringa wuce ka.